To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da wannan lokaci. A yau zan yi bidiyo akan bayanin yadda mutum zai ɗauko Jara Wallet, yadda zai buɗe Jara Wallet, sannan kuma da abubuwa da yawa da ake a cikin Jara Wallet. Sanin mutane ne cewa a kwanakin baya mun yi introducing ɗin Jara Wallet, inda muka ce wallet ce wadda take decentralized wallet, but amma duk da decentrality ɗinta, yanzu wallet ne na zamani kamar yadda Uniswap suke, ana iya sa musu wasu abubuwa a ciki da ake a ciki. For example, a cikinta akwai tap to earn wanda suke ce mai lion tap. Wannan lion tap ɗin ana yin tapping ne wanda ake claiming duk bayan awa 2. In ka je kai claiming, ba za ka ƙara yi ba sai bayan awa 2. So a cikin ta yake. Sannan banda ɓangaren shi kanshi tap to earn ɗin, akwai su launchpad wanda za a ringa launching coin, tunda kamar yadda na faɗa za su suna da blockchain wanda suke expecting za a yi launching din shi a December ɗin nan mai kamawa insha Allah. So za a akwai launchpad wanda za a ringa launching tokens akan wannan blockchain din na ciki. Sannan kuma banda wannan akwai su raffle draw. Raffle draw ɗin nan ana yin sa ne duk sati da na duk wata da sauransu, wanda mutum zai je ya sa BNB ko kai staking BNB, sannan za a yi raffle draw, wanda ya winning a wannan satin shi za a ba wasu daloli. Duk da dai ba wasu daloli ba ne ba, irin ba su fi dala 20, dala 10 da sauransu ba, amma dai at least is something to keep people entertaining the ecosystem na Jara Wallet din. Sannan kuma kamar yadda na faɗa na ce wallet ce decentralized, but amma a cikinta daga sama akwai su leaderboard wanda mutum zai ke ganin activities ɗinsa, sannan kuma zai ke ganin points ɗin da ya tara. So wannan points ɗin na Jara points su ne nan gaba idan sun yi launching token ɗinsu, wanda ake expecting za su yi launching December ko January, a shine za a yi converting wannan points ɗin a maida su token ko kuma coin idan sun yi launching blockchain ɗinsu, wanda za a yi rewarding mutane. So mutane da dama a baya sun ce da aka yi bayani ba sanya ake buɗewa ba da abubuwan da suke ciki. To insha Allah yanzu bidiyon nan zai kasance kamar fitila ko dan ya haska wa mutane da abubuwan da suke ƙunshi a cikin wannan wallet ɗin ta Jara Wallet. Hakika dai babban ecosystem ne. So domin duk ganin abubuwan da suka kunsa ko wannan Jara Wallet ɗin ta kunsa, ku biyo mu.
Yawa, idan mutum yana so ya buɗe Jara Wallet, abinda mutum zai fara yi shine ga link ɗin nan, mutum zai danna link ɗin. Idan kuma ba a nan bane ba ma, ko a YouTube ne ko a ina ne, so akwai link ɗin a ƙasar rubutun, sai mutum ya danna shi. Idan ya danna shi, zai fara kai mutum inda zai ce ka sa email, ka zaɓi password. So a nan mutum zai rubuta email address ɗinsa. Idan ya rubuta email address ɗinsa da zai sa,
Kuma mutum ya zaɓi password mai kyau.
Mutum ya sa get started. So idan kai get started, za su tura maka, za su ce gashi nan welcome, za su tun tura maka email kenan akan Gmail ɗinka. To mutum sai ya to sai ya buɗe Gmail ɗin shi, sai ya duba. So yawanci saboda sabon app ne, za ku ga email ɗin bai fiye shigowa direct cikin email direct ba, sai dai mutum ya tafi me ya danna ya tafi spam folder ɗin shi ta cikin Gmail, ga ta nan a nan ƙasa. Sai mutum ya danna, yana danna zai ga email ɗin gashi nan ya zo na Jara sign up, sai ka shiga. So idan ka shiga, za ka ga ya sa maka haka as in spam waye waye waye, sai za ka iya confirming. Wani sa idan ka danna confirm ta nan baya yi, to sai ka sa report not spam. So idan kai reporting ɗin shi not spam, zai koma invoice ɗinka, sai ka koma maimakon spam ɗinka, sai ka koma mai invoice ɗinka. So idan ka koma, za ka ga email ɗin ya hawo nan. So sai ka buɗe. To idan ka buɗe, za ku ga ga confirm sign up ɗin nan, sai mutum ya danna confirm sign up, zai ƙara mai da kai browser, sai ka danna. So idan ka danna confirm sign up, ya gani ya cewa account ɗinka ya yi successful activated. To ka yi activating ɗin account ɗinka. So abin da za ka yi na gaba shine za ka tafi, idan a Apple ne, za ka tafi App Store. Za ka tafi App Store, za ka yi searching ɗin Jara Wallet. Idan ma a Play, a normal Android ne, za ka shi ma rubuta Jara Wallet. Kana rubutawa ga nan, sai ka yi searching, za ga ta fito. So idan kai searching ta fito, sai kai downloading. So already ni na yi downloading ɗinta, so bana buƙata, sai kai open. So inda mun riga mun ƙirƙira, sign in zamu, to za mu sa email address ɗin da muka zaɓa. Idan mutum ya sa email address ɗinsa da ya zaɓa, sai kuma mutum ya sa password ɗin da ya sa. Idan mutum ya sa password, sai ya login. So kana yin login, za ta buɗe. Za su ce ka zaɓi PIN wanda za ka ke buɗewa da shi. So idan ka zaɓi PIN, za su ce ka ƙara confirming PIN ɗin da za ka ke login ta kai. Yawwa, sai ka janyo, sai ka yi continue. Kana yi, shi kenan. So a nan ka yi register da Jara Wallet, amma me baka ƙirƙiri wallet ta ciki ba, tunda mun gaya muku cewa decentralized wallet ce yanzu, ba centralized ba. So kana buƙatar ka yi ƙirƙiri wallet a kai.
Abin da za ka yi, sai kai create new wallet. Idan kai create new wallet, za su baka recovery phrase, sai kai copy ɗinsa. In ta kama ma ka nemi littafi ka rubuta, ko kai saving, ko kai screenshot kai saving, amma dai ya zama na ka adana, saboda wannan su ne za su kasance recovery phrase ɗinka na cikin wallet ɗin. Saboda yanzu decentralized wallet ce, ba centralized ba. Dan ka yi losing ɗin wannan wallet ɗin ta ciki, ba zai yiwu dan kana da password ko waye ta dawo ba. So shine, so sai mutum ya nemi abu ko note ko wani abu, sai ka je ka rubuta, ka yi saving. Ka samu wajen da ma yake iya locking ko wani abu, ka gani, sai ka yi saving, sai ka yi a save na nan ƙasa. Idan kai sai ka ce yes. To za su ce ka jera su akan yadda suke. To mutum abin da zai sai ya zo ya ringa kwafar yadda dai ake buɗe wallet. Sai ka sa na farko, na biyu, sai ka sa shi, sai ka sa na uku, na 12, close, sai ka yi next. Kana yin haka successfully, yanzu ka ƙirƙiri wallet kenan successfully. In dai ka jera su daidai, so za su yi. So bayan nan za su kawo maka, kaga can kana da me, can sun baka a baya, sun baka me, phrase ɗinka. So kuma sometimes kun san wallet suna tafiya da key biyu ne, da phrase da private key. So nan za su turo maka me, za su turo maka private key. Ga address ɗin wallet ɗinka. Da yake EVM ce, tana supporting kusan blockchain, ƙwallon blockchain da yawa. To sai kai copy private key, shi ba sai ka zo sai ka adana shi, sai kai saving ɗin shi ko a note ne wanda zaka.
Idan mutum ya buɗe wallet still tana sabuwa, za ga nan wajen ya nuna maka bai yi kala ba, ya nuna white. So nan yana nuna maka cewa wallet ɗinka kawai view only ce. Idan kana so ta zama za ka iya transaction da waye da sauransu, for example, let's assume wani yana da password ɗinka da username. So idan ya yi login ma, wallet ɗin sai dai ta nuna amma view only. Dole sai ka sa phrase ko ka sa mata private key ko phrase ɗin nan naka tukunna za ta zama active da mutum zai iya transaction a kanta. So idan mutum yana so, in dai kaga ya sa farin nan, yana nufin to wallet ɗin taka view only ce, ba za ka iya transaction ba. So abinda za ka, in ka danna wajen, za ga ya ce za ka iya yin add now. Ka gani, you are on view mode only, do you want to import your private key? Sai kai add now. To anan zai ce ko ka sa secret phrase ɗinka wannan wanda muka saving, ko ka sa private key. So yanzu za mu je in kwafo, bari in kwafo private key ɗin. Yawwa, sai in kwafo private key ɗin, sai kawai ka zo kai pasting ko wannan ɗinka. To shine zai sa wallet ɗin ta zama active. So ko da mutum yana da password ɗinka da waye, tunda ita wannan wallet ɗin ba me ake cewa ba, tunda ita wallet ɗin ba centralized ba ce, to sai ka yi importing. So idan kai, za ta iya yiwa ma ka sa ta ta zama visible, shi kenan. Ko ai to kaga ka yi importing. So in kai back, za a ga nan ya kawo ta. To shine wasu gashi nan ya buɗe. So in ta buɗe wallet ɗin, za ku ga idan ta buɗe abubuwa guda da yawa ne a nan a cikinta. Na farko nan shine profile daga saman nan. Idan mutum ya danna profile zai ga gashi nan mutum zai gani yana da number of sign up. Idan ka yi referring mutane za a gani. Nan kuma shine inda za ka kwafi referral link ɗinka. Nan kuma username ne za ka iya rubuta, za ka ga sun baka mai number, so za ka iya danna edit ka rubuta. Nan kuma sama wajen da za ka iya sa hoto ne. A yanzu kun ga ina da wannan. So ka gama da profile. Sannan nan leaderboard ne na waɗanda suke yin tap to earn ɗinsu da komai ma da point ɗinsu. In kuka duba za ku ga gasu nan mutane duk gasu nan a sama wayanda suka yi. So kai ma za ka ganka adadin na nawa ne kai. Gashi nan ni ina ganin na da wannan ɗin nan. So bayan nan kuma nan wallet ne. Sannan wallet ɗin idan kun shiga, kamar yadda muka faɗa, decentralized wallet ce, ba kamar da decentralized ba, za ku ga tana supporting blockchain da yawa. So da abin da kake so ga su nan, in Binance Smart Chain ne, in Polygon ne, duk waye. To da yake EVM ce, to duk tana kusan supporting ɗin duka wayannan me ake cewa blockchain ɗin. So duk wanda kake so ka switching ya koma a nan ƙasa, za ka yi switching, amma da address ɗin ɗaya ne. So bayan nan kuma wallet, can kuma setting ne inda za ka je in ma in case ka rasa phrase ɗinka da waye da sauransu, da anan za ka yi wannan ɗinsu ko za ka yi log out. So abu na gaba kuma sai wayannan button ɗin da suke ƙasa. Wannan wajen shine wajen da idan kana so ka receiving abu, za ka zo ka kwafa address, gashi nan, in za ka turo abu zuwa wallet ɗin, already tana aiki. Wannan kuma waje na biyu shine za ga transaction history ɗinka. Nan kuma waje na uku shine wajen log out da waye da sauran. Sai nan kuma na huɗu, a nan ne kamar menu ɗin shi Jara ɗin. So abin da yake faruwa, kun ga na farko akwai game. A games ɗin nan akwai wannan lion tap ɗin, suna da tap to earn. Bayan shi akwai launchpad da za su ringa launching other token, saboda Jara, sorry, blockchain ne. So kuma wannan blockchain ɗin za su yi blockchain, suna tunanin ma maybe su launching ɗin shi a December nan ya zama ready. So za su ke launching ɗin tokens a nan akan blockchain ɗin su. Sannan nan reward, inda idan ya zama ready za a ga sun ba mutum reward based on abin da ka yi. So game ɗin nan idan ka shiga shine ma main focus ɗin mu. Idan ka shiga tap to earn ɗin za ka danna. So a tsari game ɗin duk bayan awa 2 ake yin shi. Duk bayan awa 2 ake yin game ɗin. So ni already na buga shi ɗazu.
So gashi nan, amma yanzu yana countdown coins a nan akan blockchain ɗinsu. Sannan nan reward, inda idan ya zama ready za a ga sun ba mutum reward based on abin da ka yi.
Yau wato abin da kuma ya rage yanzu wanda ya kamata a ce mutane ma sun fi mai da hankali a kai shine wannan tap to earn ɗin nasa na farko, kamar yadda na faɗa a baya. Shi wannan lion tap ɗin very easy tap to earn ne. Kuma abubuwan Jara ɗin nan ba wani ɗaukar lokaci za su yi ba, shi yasa ya kamata mutum a ce duk ya tara Jara points ɗin sosai. To idan mutum ya shigo games ɗin nan, zai shiga wannan play now ɗin. Idan ka shiga, za ka fara danna shi, gashi nan za ku ga wajen nan yana cika. So mutum yana danna shi yana wannan. So za ka daddanna, yana baka wajen 50 da wani abu ne ko nawa ne. So idan ka gama claiming, idan ka gama wannan wajen ya cika, sai kai claiming. So ana claiming ɗin shi ne duk bayan awa 2. Yana da sauƙi kuma yana da daɗin yi. Gashi nan za ku gani ina yin haka har na gashi nan, sai mutum ya claiming. Idan kai claiming, za ku ga ya hau point ɗin can naka na sama ya ƙaru. Gashi nan, got it. So mutum yanzu ba zai ƙara yi ba sai bayan me? Sai bayan awa 2. So idan mutum kuma ya ƙara dawowa nan, za ku ga a daidai nan wajen ne leaderboard kusa da hoton shi. Idan ya danna a nan, mutum zai ga a ina ma yake, gashi nan point ɗinsa nawa ya tara. So kuma za ku ga duk is early. So duk wanda yanzu ya samu ya dage ya tara points ɗin, so zai zama abu mafi sauƙi wanda zai tara Jara points ɗin kafin a yi listing. Sannan abu na gaba kuma da ya kamata mutum ya sani shine wannan raffle ɗin. Shi kuma raffle ɗin nan ba shi da wahala. Idan mutum ya shiga, za ku gani gashi nan ana sa ana yi kala kala ne. Abin da mutum yake buƙata shine BNB. Idan kana da BNB akan wallet ɗinka, so kala kala ne wannan raffle ɗin. Akwai wannan silver ɗin, silver draw, wanda zaka idan ka shiga za ka yi playing, za ka siya ticket. So ticket ɗin kusan dai in BNB ake siyan shi, bayi da tsada. So idan ka siya ticket ɗin, gashi nan zai yi wannan daga wallet ɗinka. Idan ka sa one ticket, ka gani, kun gani, za ku ga ticket ɗin bai fi 0.01 ba, bai fi transaction charges ba. Kana buying now, in dai kana da BNB akan wannan wallet ɗin taka, za ka siya ticket. So idan ka siya, za ku ga idan ka siya shi kenan. To da wannan ticket ɗin za ka shiga raffle draw. Kala kala ne. Wannan ina ga akwai na silver, sannan bayan shi akwai na bronze. Shi ma na bronze ɗin na san ba wani tsada gare shi ba, gashi nan 0.001, gabaki ɗaya bai da tsada. Sannan banda shi kanshi bronze ɗin, bayan bronze akwai gold. So za ku ga gold ɗin shi ma so guda dai uku ne. So duk wanda mutum yake so, idan mutum ya turo BNB ɗin shi, zai shiga. Wani ɗaya ina ga yana yi ne kamar daily, ɗaya weekly, ɗaya kuma monthly. So kowanne da irin nashi. Mutum zai iya siyan duka tikitin, kuma zai iya siyan tikiti da yawa idan mutum ya ga dama, zai yi plus ko minus kuma zai yi. So suna yi wani sa'in suna baya in dai suka yi a wannan time ɗin ya gama round up. Idan aka yi raffle, idan ka yi winning ko Allah ya sa kai winning na ticket ɗinka, shi kenan za su tura maka wannan adadin dalolin. Duk da wani sa'in ina ga kamar $2 ne da $10 da kuma ko $20 ne monthly da weekly da daily ɗin. So duk wanda mutum yake so. Sannan kuma reward har yanzu bai fito ba. Sannan launchpad shi ma ba a yi ba, sai sun yi listing ɗin blockchain ɗinsu.
To masha Allah, da fatan kuma kowa ya gane yanzu yadda ake ɗauko Jara wallet da yadda ake buɗe ta da duk wasu abubuwa da ƙunsa a ciki. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya ko wanda yake neman ƙarin haske zai iya mana magana a comment section na cikin wannan gida. Sannan kuma ala kulli halin kar a manta da subscribing YouTube channel ɗinmu, sannan kuma da shiga Telegram group ɗinmu duk da muke da su, wa'inda duk link ɗin suna ƙasan wannan bidiyon insha Allah. Mun gode.